Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon namu a yau Asabar 2 ga watan Maris shekarar 2024, inda nake tafi da wasu ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Insha Allah a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa cece kuce ya barke a faɗin duniya bayan da Isra'ila ta musanta kisan Falastina 117 a zirin Gaza da ke rububin ɗibar abinci akan manyan motocin agaji. Ƙasar Iran ta fara gudanar da babban zaɓen ƙasa a jiya Juma'a, amma kuma 'yan ƙasar sun ƙi fitowa su kaɗa ƙuri'a. Ko menene dalili? Ƙasar Ukraine ta baiwa Najeriya tallafin alkama hatta 25,000 duk da irin yaƙin da suke fuskanta tsakaninsu da ƙasar Rasha. Kazalika za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta ci kamfanin musayar kuɗin crypto ta Binance tare dala biliyan 10 tare da kama wasu shugabannin kamfanin da ke nan Najeriya. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma, link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Falasɗinawa sama da 100 ne suka rasa rayukansu a zirin Gaza yayin da suke da babban ɗibar kayan abinci akan manyan motocin agaji. Lamarin da ya faru da safiyar ranar Alhamis ɗin ta gabata. Kowa da ya san aikin ƙasar Isra'ila ne, amma ta musanta hakan, inda ta ce su suka tattake junansu yayin da suke rububin ɗibar abincin. Sai dai kuma su Falastiniyan labarin su ya sha bamban da na Isra'ila, inda suka bayyana cewa sojojin Isra'ila ne suka shiga harbin su yayin da suke ɗibar wannan abinci. Mun je gurin ne domin mu samu kayan abinci da kuma fulawa. Kawai sai sojojin Isra'ila suka fara harbin mu, wanda ya kai mu ga gudun tsira har ta kai ga mun fara tuttura junanmu.
As these vital humanitarian supplies
Yayin da waɗannan kayayyakin agaji ke ƙoƙarin shiga Gaza, dubbannan Falasɗinawa ne suka fara tururuwa suna raba kayan wa junansu tun motar na tsakar tafiya, wanda hakan yasa suka fara tuttura junansu har ta kai ga motar ta taka wasu, su kansu sun fara taka 'yar uwansu. Faruwar wannan abu mara daɗi ya yi sanadiyar mutuwar wasu tare da jikkata wasu da dama. Falasɗinawa 117 ne suka rasa rayukansu, 700 suka jikkata kamar da rahotanni suka bayyana. Abubuwan da babu kyan gani, ba zan iya ɗora muku bidiyon a nan ba, sai dai ku shiga wasu group ɗina, link ɗin na ƙasan comment section. Gawaki sai dai aka sa jakuna ana ɗiba saboda motocin ambulance, wato motocin asibiti, ba za su iya zuwa gurin ba. Suna zuwa, sojojin Isra'ila za su buɗe musu wuta ko kuma su tarwatsa su da bom. Kuma a zahiri asibitocin Isra'ila ba su da kayan aikin da za su kula da waɗannan majinyata, saboda irin azabar da rashin kayan aikin da sojojin Isra'ila suka haifar. Ƙananan jarirai sabbin haihuwa sai dai a bar su a cikin asibiti su mutu. Wasu a samu ɗauko gawarsu, wasu kuma sai dai a bar su su raɓe akan gadon asibiti saboda sun tare ta ko'ina, sun hana kowa shiga asibitocin. Abubuwan da Isra'ila ke yi ya fara wuce gona da iri. A nan da ya bayyana ƙarara Isra'ila Falastina take son kashewa, ba mambobin ƙungiyar da suke yaƙa ba. Saboda kamar da rahotanni suka bayyana, babu mamba ko ɗaya daga cikin ƙungiyar da ke wannan guri. Kuma haramtacciyar ƙasar ta ƙi karɓar laifinta na kashe waɗannan bayan Allah da laifinsu kawai shine sun je su nemi abin da za su sa a baka. Na haka a duk halin da kake cike, gode wa Ubangijinka. Kai abinci ne maka tsada da zaka siya. Su wasu gasa can, amma a bakin ransu yake. Abin da Isra'ila ke ci gaba da faɗa shine Falasɗinawa sun riga rububi wajen ɗiba kayan abinci, so su sojoji daga cikinsu suka yi harbi. Harbin da ya yi ya tsorata wannan bayan Allah, suka fara tattake junansu har ta kai ga mutuwar sama da mutane 100. A bar shi ma hakan ya faru. Kuma menene ai shi ne sila da a ce sojan ba su harbi ba zai tsorata su ba, za su ɗiba abincinsu ne su koma inda suka fito. Wanda kuma ba haka labarin yake ba, su ne suka riga harbin su. Kuma Amurka bata damu da hakan ba, wadda a koda yaushe tana magana akan haƙƙin bil'adama. Sai dai kamar bata ɗauki Falasɗinawa a matsayin 'yan adam ba, ta ɗauke su a matsayin dabbobi, wanda ko kare yana da 'yanci a ƙasar Amurka. Kowace ƙasa a faɗin duniya ta yi Allah wadare da faruwar wannan lamari, amma ita Amurka cewa ta yi tana jiran a kawo mata cikakkun shaidu da cikakkun bayanai kafin ta yanke hukunci.
Seeking additional information.
Mun nemi cikakkun bayanai cikin gaggawa akan faruwar wannan lamari. Mun yi magana da gwamnatin ƙasar Isra'ila tun a safiyar yau. Sun gaya mana cewa ana tsakar bincike kuma za mu riƙa sa ido tare da takura su domin su ba mu amsoshi.
Investigation closely and pressing for answers.
Bayan faruwar wannan lamari, kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya sun gudanar da zaman gaggawa domin ɗora Isra'ila laifin yaƙi. Mambobi 14 cikin 15 ne suka amince da hakan, amma ƙasa ɗaya take amincewa. Kun san kowace ce? Ina ga ba sai na gaya muku ba, amma saboda wanda ba sani ba, ƙasar Amurka ce. Hakika mai da ƙasar Amurka saniyar ware a wannan tafiya. Kusan gabaki da ƙasashen yammacin duniya ba sa jin daɗin abin da ke wakana. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya zargi ƙasar Isra'ila da kashe fararen hula. Gwamnatin ƙasar Canada ta kira abin da mummunan mafarki. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce abu ne da ba za a lamunta ba. Amma ƙasar Amurka ta ce ita har yanzu tana jiran cikakkun shaidu da rahotanni kafin ta yanke hukunci. Har zuwa yaushe ne ƙasar Amurka za ta ci gaba da goyon bayan Isra'ila? Yaƙin da kawo yanzu an kashe Falasɗinawa sama da 30,000.
Sama da 21,000 daga cikinsu mata ne da ƙananan yara, banda waɗanda aka nakasa. Wasu an raba su da kafafuwansu, wasu an raba su da hannu, wasu an cire musu ga baki da kafafuwa ma ba za su iya tafiya ba har abada, wani kuma a kwance zai kare rayuwar shi. To yanzu dai shugaban ƙasar na Amurka Joe Biden ya ce ana kan tattauna tsagaita buɗe wuta, kuma akwai yiwuwar a cikin satin za mu shiga a kai ga matsaya. Sai dai an ce wannan yarjejeniya za a kulla ta ne saboda watan azumin Ramadana. Amma shin ana nufin cewa bayan watan azumi kenan za a ci gaba da wannan faɗa? Allah kaɗai ne masani. Mu dai fatan mu shine Allah Ubangiji ya bi mu waɗannan bayan Allah haƙƙinsu, ya kuma ci gaba da ɗora gaskiya akan ƙarya. Yanzu kuma bara mu leƙa ƙasar Iran, inda suka fara gudanar da babban zaɓen ƙasa a jiya Juma'a 1 ga watan Maris shekarar 2024, inda mutanen ƙasar miliyan 61 ke da damar fitowa su kaɗa ƙuri'a. Amma kuma sun ƙi fitowa. Rahotanni sun bayyana cewa wannan sabon zaɓe nasu shine mafi ƙaranci na samun masu kaɗa ƙuri'a tun bayan wanda aka kaɗa a shekarar 2020. Wanda tun daga wannan lokaci abubuwa da dama sun canja. Ƙasar Iran ɗin ta faɗa cikin wani mawuyacin hali a fannin tattalin arziki. Farashin kayayyaki na ci gaba da hawa, wanda hakan ya samo nasaba ne da takunkuman da ƙasashen yammacin duniya suka ɗora musu da kuma faɗuwar darajar kuɗin ƙasar riyal. Idan aka haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, hakan na nufin cewa tattalin arzikin ƙasar na gaɓar buƙatar agajin gaggawa. Bugu da ƙari, zamantakewar ƙasar na taka muhimmiyar rawa a wannan fanni. A shekarar 2022 duniya ta karaɗe da labarin mutuwar wata baiwa Allah ya ƙasar mai suna Mahsa Amini da jami'an tsaron ƙasar suka kashe saboda bata sanya hijabinta da kyau ba. Hakan kuma ya haifar da gagarumar zanga-zanga mafi muni a faɗin ƙasar tun bayan juya halin ƙasar na shekarar 1979. A lokacin wannan zanga-zanga, gwamnatin ƙasar bata yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar mataki. Ta sanya jami'an tsaron su ɗauki matakin gaggawa. Jami'an tsaro kuma sun kashe mutane sama da guda 500 daga cikin waɗannan masu zanga-zanga, tare da kama dubbanni daga cikinsu. Wasu ma sai da aka kai ga a riƙa yanke musu hukuncin kisa. Hakan na nufin cewa gwamnatin ƙasar ta yi amfani da ƙarfin bakin bindiga wajen nuna iko akan al'ummar ƙasar. Ta iya yiwuwa saboda hakan ne suka ki fitowa su kaɗa ƙuri'a a jiya.
دوستان ما.
Ya ku abokai da masu kishin ƙasar Iran, masu mana fatan mugunta suna kallon mu da duk wasu matsaltsalun da muke fuskanta. Ina so ku mayar da hankali wajen saka kowa farin ciki, sannan ku fito ku yi zaɓe domin mu watsa wa maƙiyanmu ƙasa a ido.
و مترصد مسائل ملت عزیز ما.
Wannan shi ake kira da Ayatollah Ali Khamenei, shugaba mai ƙarfin iko na ƙasar Iran da ake kira da Supreme Leader a Turanci. Shine mutum na farko wajen kada ƙuri'a a zaɓen nan jiya. Kuma ya buƙaci 'yan ƙasar su fito kwansu da kwarkwata su domin su kada ƙuri'a ko don su watsa maƙiyansu ƙasa a ido. Shin su waye maƙiyan nasu? Hakika ƙasar Amurka da Isra'ila. Ya yi imanin cewa suna wa gwamnatin sa fatar durƙushewa, inda ya bayyana cewa zaɓen shi kaɗai ne hanya ta nuna kishin ƙasa da ya kamata duk wani ɗan ƙasa mai son ƙasarsa ta Iran ya fito ya yi. Sai dai babu tabbaci akan adadin mutanen da suka amsa kiran nasa. An dai kada kuri'a a jiya, za a kirgi nan da kwanaki 3, za a faɗi sakamako a ƙarshen satin da za mu shiga. Amma tambaya anan ita ce, me yasa wannan zaɓe ke da matuƙar muhimmanci haka? Duk da cewa ba zai sauya komai ba akan ikon jigajigan ƙasar. Akwai 'yan takara 15,000 da suke gwabza akan kujeru 290 na majalisar ƙasar. Waɗannan 'yan takara sai da aka tantance su. Wata hukuma da jigajigai masu ƙarfi iko na ƙasar suka kafa ita ce ta tantance su. Don haka akwai yiwuwar ba za su zama barazana ga Ayatollah ba. A ƙasar Iran dai, shugaban koli da ake kira da Supreme Leader a Turanci kamar Ayatollah, shi ke da ƙarfin tsara duk wasu ayyuka, manyan ayyukan gwamnatin ƙasar, kamar su ƙulla ƙawance da wata ƙasar waje, zuba hannayen jari, kafa doka da sokewa, ɗorawa da saukarwa da dai sauransu. Amma su waɗannan 'yan majalisu mai amfaninsu? Amfaninsu shine tsara kasafin kuɗin ƙasa da sauran ƙananan ayyukan cikin gida, kuma ba za su iya ja da shugaban ba. To in dai haka ne, menene amfanin zaɓar waɗannan 'yan majalisu? Amfanin zaɓen su dai a yanzu shine za su je su zaɓi wani mai ƙarfin ikon, watan the Supreme Leader kenan, domin shi Ayatollah Aminu ya tsufa, shekarunsa 88, akwai buƙatar ya zaɓi wanda zai gaje shi. Duk wani ɗan majalisa da ya ci zaɓe dama can zaɓaɓɓe ne, Ayatollah sai da ya tantance shi, saboda yana sa ran cewa za su zaɓi wanda yake so. Amma ainihin makasudin yin wannan zaɓe na wannan lokaci shine gwamnatin ƙasar tana so ta sani in tana tafiya bisa tsarin 'yan ƙasa, wanda hakan ya rage a jira sati mai zuwa domin a tantance, a sani in tana tafiya kan tsarin 'yan ƙasa ko kuma ba ta tafiya. Idan aka samu ƙuri'u masu yawa, hakan na nufin cewa 'yan ƙasa suna goyon bayan gwamnatin. Idan ba a samu ƙuri'u masu yawa ba, hakan na nufin cewa ko ba yau ba, nan da wani lokaci za su fuskanci tangarɗa daga 'yan ƙasar. Ƙasar Ukraine da ake tunanin cewa ake ta neman agaji ba ita za ta bayar ba. Duk da kuma irin yaƙin da suke fuskanta, shugaban ƙasar Zelensky ya ƙaddamar da wani shiri na agaji, inda ya samar da alkama tan 25,000 Wa hukumar da ke samar da abinci ta duniya reshen Majalisar Ɗinkin Duniya WFP wajen kai agajin kayan abinci wa mutane miliyan 1.300 da rikicin nasu ya shafa a arewa maso gabashin Najeriya. Wakilin hukumar ta WFP kuma darakta na ƙasa a Najeriya, David Stevenson, yayin da ke karɓar waɗannan kayan agaji a ranar Alhamis da gabata a birnin Abuja, ya bayyana cewa an yi jigilar waɗannan kayayyaki zuwa Najeriya ne tare da haɗin gwiwar ƙasashe kamar su Canada, Denmark, Finland, Faransa, Luxembourg, Norway, Korea, Sweden, haɗi da Birtaniya. Waɗannan ƙasashe su ne suka ɗauki nauyin jigilar waɗannan kayayyaki daga Ukraine zuwa Najeriya. Yayin da yake wannan bayani, ya bayyana cewa za a raba wannan alkama cikin gaggawa. Sannan ya yaba wa gwamnatin ƙasar Ukraine. Ya ƙara da cewa idan za a ba da wannan gudunmawa, za a haɗa da tsabar kuɗi da wasu sauran kayayyaki domin ya ishi mabukata gudanar da rayuwarsu zuwa wani lokaci. Ya ci gaba da cewa wannan ƙoƙarin haɗin gwiwa ya taka muhimmiyar rawa wajen rage daɗi da kare mutuncin bil'adama a yankunan da ke fama da hawa farashin kayayyaki. Munanan rikice-rikice a arewa maso gabashin Najeriya da ya yi sanadiyar raba miliyoyin mutane da muhallinsu. To mu dai fatan mu a yanzu shine Allah Ubangiji ya sa waɗannan kayayyakin tallafi su kai ga waɗanda aka samar domin su, ba waɗanda za a wakilta wajen raba ba, domin na san halin mutanenmu 'yan Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta buƙaci kamfanin musayar kuɗin crypto wato Binance da ya biya su diyyar dala Amurka biliyan 10. Kamar yadda wani rahoto ya bayyana lokacin da bincike, na gano cewa shi kanshi mai Binance ɗin darajar dukiyarsa bata wuce dala Amurka biliyan 15 ba. To na ƙwarin gwiwa ne gwamnatin Najeriya ta samu har da za ta buƙaci dala Amurka biliyan 10. Sun ce za su karɓi wannan kuɗi ne a matsayin ramuwar gayya irin rawar da kamfanin ya taka wajen ragargazar da darajar naira idan aka danganta ta da dalar Amurka. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa kamfanin na Binance yana amfani da hasashe wajen tantance darajar naira da kuɗaɗen ƙasashen waje, wanda hakan ya sa darajar naira ya mummunan faɗuwar da bai taɓa yi ba a tarihi. Naira ta faɗi da kusan kaso 70 cikin 100 a ɗan tsakanin nan. Sannan kuma gwamnatin Najeriya ta kama wasu shugabannin kamfanin guda biyu a nan Najeriya. Sai dai har yanzu kamfanin bai amsa laifin shi balantana ya biya waɗannan kuɗaɗe da gwamnatin ta buƙata. Najeriya da ita ce ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki a kan faɗin Afirka, kuma tana ɗaya daga cikin manyan jigajigan ƙasashen da aka fi gudanar da harkokin kuɗin crypto a kan faɗin duniya. A ranar Talata da gabata, gwamnan babban bankin Najeriya wato CBN, Olayemi Cardoso, ya bayyana cewa kimanin dalar Amurka biliyan 26 ne suka shiga cikin manhajar a nan Najeriya a cikin shekara guda kacal, da ba za su iya sanin ta ina aka shigar da su ba ko kuma waye ya shigar da su. Kamar yadda mai baiwa shugaban kasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu shawara akan wani harkoki ya bayyana, wannan adadi na kuɗi ya wuce adadin dalar da 'yan Najeriya ke fitarwa a duk shekara, wanda ita ce dalar Amurka biliyan 24. Yanzu dai kamar da rahotanni suka bayyana, an dakatar da kamfanin Binance da sauran uwansu aiki a cikin Najeriya da suka hada da su Coinbase, Kraken, FXTM, Forex Time, OctaFX, Crypto.com da dai sauransu. Sai dai wasu sun ce ina aka basu KuCoin, OKX, Bitmart, Bybit da dai sauransu, saboda ga su nan barkatai ba ma za a iya kirgawa ba. Sannan gwamnatin Najeriya ta rufe ɗaruruwan cibiyoyin 'yan canji a faɗin Najeriya da ake kira da Bureau de Change ko kuma BDC. Hakan yasa darajar naira ɗan fara dawowa a satin nan. Yanzu ana canjin duk dala guda akan naira 1,400 zuwa naira 1,500. Amma duk da haka akwai sauran rana a kaba. Ta fannin tsada kayan abinci kuwa, kamata gwamnatin Najeriya ta saka hukumar da za ta bi diddigin masu ƙara farashin kayan 'yan kasuwa da ke ƙara farashin kayan abinci bisa ƙashin kansu, domin sun taka muhimmiyar rawa wajen jefa 'yan Najeriya halin da suke ciki a yanzu. Wasu 'yan kasuwar da kansu suke ƙara kayan farashin kayan abinci ba tare da kasuwa ta buƙata ba. A yanzu ana sai da kwanon shinkafa sama da naira 2,000, buhun masara sama da naira 60,000, taliya guda ɗaya sama da naira 1,000. Bakar shinkafa da ake kira da reject daga kamfani ana sai da kwananta naira 1,300 ko kuma sama da haka a wasu guraren, kuma ga azumi na karatowa. To Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi a wannan rayuwa, ka zaɓa mana mafi alkhairi. Masu kallo na kuma duka duka nan na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane labaran mu? Haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawa ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Solve domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku yi sauke ta kan wayanku na Android ta hanyar garza zuwa Play Store, masu iPhone kuma link ɗin website ɗin mu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.